ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya dace da 10 ne? 11? 11 ga watan 9, ok, 10 ga watan 9, shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna nan cikin suratul Shu'ara'i. Kafin ci gaba da karatu, muna ba da shawara tunda masallaci kamar ya cika, an buɗe sama waɗanda ba samu waje ba, sama abu ɗaya ke, akwai hanya ta baya, akwai kuma hanya ta nan kamar yadda aka sani. Idan ba a manta ba, muna bayani cikin kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma jiya an biyo ayoyi, mun fara bayani wanda yake ɗoriya akan bayanin da muka yi a satin da ya wuce. Akwai bashi da kuka bi ni na wata aya guda ɗaya jiya. Lokacin da muke magana, Annabi Ibrahim yana cewa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Na yi bayani dangane da lafazin al'adu, cewa a larabci na Alkur'ani da kuma larabci yare akan yi amfani da lafazin al'aduwu da siga na mufrad, sannan akwai lokutan da ake amfani da shi da siga na jam'i. Galibi idan adawa ta zamto adawa ce da ta shafi addinin musulunci, to akan yi amfani da lafazin mufrad ne, domin adawa da ta shafi addinin musulunci wadda take da alaka da lahira, to ai adawa iri ɗaya ce, dan duk ana faɗa ne akan wuta da aljanna. Amma idan ya zamto alaƙar da ke tsakanin adawa wadda ake magana a kanta ta shafi rayuwar duniya ce, yau ai kaga a nan duniya akwai wanda zai adawa da kai ka fi shi kuɗi, akwai wanda zai adawa da kai ka ci zaɓe shi bai ci zaɓe ba. Ma'ana za ka ga adawar tana ɗaukar nau'uka daban-daban inda abin da ya shafi rayuwa ne na gidan duniya. To wannan shi ke sanya a kawo shi da jam'i. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum id kuntum, sai ce a ada'an, kaga jam'i kenan. To lokacin nan kafin zuwa musulunci, kiyayya da ke tsakanin sahabbai a lokacin kafin zuwa musulunci a zamanin jahiliya, da kaga wannan adawa ce wacce take mabambanta, ba iri ɗaya ba ce. Haka akwai aya da Allah yake cewa kuma wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Sannan a ɗayan ɓangaren kuwa, ayoyin da muka biya misalan su jiya, akwai irin inda Allah yake cewa cikin suratul Munafiqun, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Sai Allah ya ce humul adu, a madadin ya ce humul a'da'u, ya ce humul adu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, sai ya ce auliya, kaga jam'i ne shi ma na ake nufi. Haka kuma Ubangiji ya faɗi dangane da Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah yake cewa wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma, sai ce aduwwun mubin. Da haka wannan lafazin aduwu kenan. Ayoyin da Allah ya biya jiya, ya biya mana ayoyi kamar haka, inda Annabi Ibrahim yake cewa allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Waɗannan ayoyin da Allah ya biya jiya, a ciki in mun kalla za mu ga ya ambato abubuwa kamar haka. Akwai qadiyya ta farko da ya ambata, ita ce qadiyatul khalqi. Ya ce allazi khalaqani, kaga al-khalqu, fa huwa yahdin, hidaya, wallazi huwa yut'imuni, ciyarwa, wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Ababan nan da ya ambata ga su kaman guda 8 ko 9. Yanda aka jero su, akwai kalma ɗaya da aka kawo wanda in ka kalle ta za ka tambayi kanka me yasa aka shigo da ita a daidai wajen. Kaga Asalin halitta ta ɗan adam ita ce fari a ɗan adam ai shine allazi khalaqani fa huwa yahdin, shike shiryar da ni. Me ya kawo shirya nan wajen? Ana maganar khalaqani wallazi yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Amma kafin a kawo waɗannan sai aka kawo hidaya. Malamai suka ce abin da yasa aka kawo hidaya a wajen saboda ɗan adam yana buƙatan shiriya sama da yadda yake buƙatan abincin ci, sama da yadda yake buƙatan abin sha. Kana buƙatan Allah ya shiryar da kai. Shiriya da Allah zai baka tana gaba da abincin da kake nema, tana gaba da abin sha da kake nema ka sha. In Allah ya baka shiriya to an gama ma komai, ko da baka samu abinci ba. Ma'ana idan ka mutu a sakamakon baka samu abinci ba, in dai kai shiryayye ne baka da matsala. Amma ka je duk abincin da zaka ci ka gama ci, duk abin da zaka sha ka gama sha, amma ba shiriya. Wallazina kafaru yatamatta'una ce wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Sai zamto kai da dabba ba ku da bambanci kenan. Sannan ababan in ka kalle su dai har wa yau zaka ga an jero su a jere yanda dan adam yake rayuwa. An halicce shi a matakin farko ya buƙaci shiriya, to daga nan abin da zai ba gangan jikin shi dama na ya rayu rayuwa mai kyau shine ya dinga cin abinci. Allazi huwa yut'imuni, sannan wa yasqin. To idan mutum yana cin abinci yau da gobe yana cin abinci, me ke faruwa? Wata rana sai yayi rashin lafiya. Wa iza maridtu. Sannan idan mutum ya rashin lafiya, abin da zai buƙata a lokacin shine ashifa'u, lafiya, waraka. A ayoyin da aka biya in ka sake kallon su zaka kalli wani abu shine allazi khalaqani, sai aka ce fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Kaga an kawo duka lamirin huwa huwa huwa, amma da aka je wallazi yumituni ba kawo huwa ba, saboda duk duniya kowa ya yadda a anshiranka wannan sai Allah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata, mutuwa ta Allah kenan, aw qutila, yani bi sababin min al-asbab. Da haka akwai bambanci tsakanin al-imatatu da kuma al-qatlu. Idan aka ce al-qatlu shine mutum ya sa bindiga ya harbe, ko ya sa wuka ya coka ya kashe, wannan al-qatlu ake kiran shi. Amma al-maut wannan a hannun Allah take. Mutum yana zaune yanzu kawai ya faɗi ya mutu, wannan sai Allah. Amma a sa wani abu a kashe ka, wannan ba a kiran shi al-maut, sai dai a kira shi al-qatlu, kisa. Kisa ne wannan, ba mutuwa ba ne. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya kafa mu wancan hujja, rabbi alladhi yuhyi, bai ce wa yaqtulu ba, sai ya ce wa yumit, sai ya ce qala an uhyi wa umit. Lokacin da ya tashi nuna abin da yake yi, kaga ai alqatl yayi, kisa yayi, ba kashewa yayi ba. Yasa aka kawo mutane guda biyu, ya kashe ɗaya, ɗayan kuma ya ce na yafe ma jika. Sai ya ce kaga na kashe wannan, wannan na raya shi, na ce ya tafi. Sai Annabi Ibrahim ya mai ta annabawa, sai ce to shikenan, fa inna Allah ya'ti bishamsi min al-mashriqi, Ubangiji na an zai bullo da rana in safiya ta yi tana bullowa ne daga gabashin duniya. Tunda kai ma ka ce kai Ubangiji ne, gobe in ta yi fa'ati biha min al-maghribi, kai ranar ka ta fito ta yamma gobe. Fa buhita alladhi kafara, nan mai ƙarya ƙarya shi ta ƙare, wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Naka da wasu fa'idoji da kuma lata'if wanda mutum ya bibici ayoyin insha Allah zai fitar da su. In na so in daɗa muku saboda dai ƙarin fa'ida, sai in ce dukkaninmu za mu iya tambaya in mun kalli ayoyin cewa a nan duniya ba akwai mutanen da ke ciyar da 'ya'yansu ba, alhalin kuma Allah ya ce a dangane da magana Annabi Ibrahim, Allah yut'imuni, Allah shi ke ciyar da ni. A to ba mahaifinka ne yake ciyar da kai ba? Idan ba mahaifinka bai ciyar da kai ba, ai akan samu wasu su siyan ma abinci. To yanzu waye ya ciyar da kai? Allah ne ya ciyar da kai ko wannan mutumin? Shi wanda ya zama sababi ne, ya zama sanadi ne, ko ya ciyar da kai ko kai ya ci, Allah sai ya kawo wanda zai ciyar da kai. Kenan mai ciyarwan shine Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Da haka za mu tashi a aya ta gaba inda Allah yake cewa wallazi atma'u ay yaghfira li khati'ati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Na'am.
واجعل لي من ورثة جنة النعيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce dangane da ci gaba da zantukan Annabi Ibrahim alaihi salam, wallazi fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Shi dai ubangijin nan da nake baku labari dangane da shi, huwa allazi atma'u, shine wannan wanda nake fata, nake kwadayi, nake sa rai, ay yaghfira li khati'ati yawmiddin, ya gafarta min kurakurai na yawmiddin, a ranan sakamako, a ranan tashin alkiyama kenan. Rabbi habli hukman, ya Ubangiji ina roƙonka ka bani hukman. Lafazin alhukum suka ce al'ilmu wal ma'rifatu wal fahm. Ubangiji ka bani ilimi, ka bani sani da fahimtan al'amura. Wasu daga cikin malamai suka ce rabbi habli hukman yana nufin annubuwa. Lokacin da Annabi Ibrahim yake wannan maganas bai zama annabi ba, da haka a lokacin yana roƙon Allah ya bashi annabta ne. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Sannan Allah ina roƙonka ka sadar da ni, ka riskar da ni da salihan bayi daga cikin bayinka, ma'ana waɗanda suka riga ni gidan gaskiya kenan. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah ina roƙonka ij'al li, ka sanya a gare ni lisana sidqin, ambato wanda yake mai kyau, ambato wanda yake na gaskiya, fil akhirina, cikin waɗanda za su zo a ƙarshe, ma'ana mutanen da za su zo a bayana kenan. Waj'alni min warathati jannatin na'im. Ya Allah ina roƙonka ka sanya ni cikin waɗanda za su gaji gidan aljanna, domin aljanna gado ce ta Annabi Adamu alaihi salam. Rabbi habli hukman wa alhikni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im. Sanya ni cikin waɗanda za su gaji gidan aljanna, aljannan ni'ima. Waghfir li abi, ya Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, lalle shi wannan mahaifi nawa ya kasance cikin batattu. Waɗannan ayoyin suna kunshe da bayanai masu yawa, ga su kamar haka. Aya farko, wallazi atma'u ay yaghfira li khati'ati yawmiddin. Lafazin at-tama'u yana nufin fata ko kace kwaɗayi. Ina fata, ina sa rai, ina kwaɗayin Ubangiji ya gafarta min kurakurai na. Annabawa ashe ba ma'asumai ba ne. Annabawa ma'asumai ne, ba sa yin zunubi. To wani zunubi Annabi Ibrahim ko wani kuskure ne Annabi Ibrahim yayi yake cewa yana fata Allah ya yafe mai waɗannan kurakuran? Malamai suka ce Annabi Ibrahim yana da wasu kurakurai guda uku wanda ya taɓa aikatawa a rayuwar shi. Wasu malamai sun ƙara da wani guda ɗaya, suka ce a'a guda huɗu ne. Waɗanda suka ce guda ukun da waɗanda suka haɗo na hudun suka haɗa, an samu wasu daga cikin malamai suka ce wannan abin su ma da suka yi ba a kiran shi da sunan kuskure abin da Annabi Ibrahim ya yi. A'a, shi yana cikin babin da ake kira tarkul aula. Annabawa ba kamar mutane suke ba. Idan aka ce ga annabi, to abin da kai in kayi za a ce kila makaruhi ne, don annabi ne in yayi zai iya zama laifi ne shi a wajen shi. Shi ake kira tarkul aula. Ga abu wanda yake ya dace, ga kuma abu wanda yake mafi dacewa. To a ka'ida ta annabawa wanne za su ɗauka su? Mafi dacewa. Amma wanda ba annabi ba wanne zai ɗauka? Wanda ya dace yake ɗauka. Saboda mutane suna neman mu kansu sauƙi ne a komai. Duk inda aka ce lokaci yayi ana ruwa a haɗa sallah, mutane za su ce liman a haɗa sallah ana ruwa. Amma ta iya yiwa in annabi ne zai ce a'a a yi haƙuri. Misali na biyu, Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu misali wanda za mu fahimta irin wannan. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashukka alayk satajiduni in sha Allah min as-salihin ko min as-sabirin. Qala dhalika bayni wa bainak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Annabi Musa ya samu shekaru guda biyu, Nan an ce shekaru 8, nan an ce fa in atmamta ashran. Wai wanne Annabi Musa yayi? Manzo Allah ya ce atammuha wa awfaha, ai cikakkun yayi. Kaga bai ɗauki 8 ba, a'a sai ya cikakku. To annabawa haka suke. To idan mun biya su kuma ƙarin hasken zai fito. Kuskure na farko da aka ce Annabi Ibrahim yayi a rayuwar shi, wanda ke cewa wallazi atma'u ay yaghfira li khati'ati yawmiddin. Annabi Ibrahim iyayen shi da mutanen shi sun fito za a je wajen bauta. Lokacin da aka taho za a tafi wajen bauta, a hanya Annabi Ibrahim kawai sai ya ce da su inni saqimun, ba ni da lafiya. Sai suka ce to ka koma gida, kuma lafiyan shi galau. A'a, Annabi Ibrahim akwai aikin da yake so ya yi a gida, yana so ya je ya dan jaraba wani abu, zai yi wani abu ne a gida. Sai ya ce musu ba ni da lafiya. A matsayin shi na annabi sai suka ce tarkul aulayi, ya kamata ya ce musu an zan je in kalubalanci gumakanku na gida ne, da haka ina so in je in muhawara da su kafin ku dawo. Wannan na farko kenan. Kamar yadda kuka sani a tarihi kuma suratul anbiya'i ta ba da labari lokacin da suka wuce suka tafi, Annabi Ibrahim sai ya dawo. Lokacin da ya je sai ya je inda gumakan suke, ya je inda suke yana tambayan su, ya ɗauko abinci ya kaddama zuwa gare su, ya ce faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khi'an faqarrab. Cikin suratul anbiya'i da ya kawo abinci ba su sai yake cewa da su malakum la tantiqun, me yasa ba kwa magana? Ba su ba shi amsa ba. Faraga alaihim darban bil yamin, ya ɗau abu da hannunsa na dama ya sassare su, shine alfa'as, gatari kenan. Bayan an yi wannan mutanen suka dawo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ace qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum haza. Suka ce wannan shine khati'a ta biyu. Lokacin da aka tambaye shi ya kamata ya ce na'am ana allazi fa'altuha, eh ni na aikata. Amma Annabi Ibrahim sai ya ce a'a bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban nasu shi ya aikata. Wannan ma kuskure ne a matsayin shi na annabi. Sai abu na uku suka ce wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho shi da iyalansa, Saratu kenan, mahaifiyar Annabi Ishaqa. Lokacin da suka taho da ita sai suka wuce ta wani gari. A wannan garin akwai wani sarki wanda yake azzalimi, kamar yadda tarihi ya nuna, duk mutumin da ya wuce da mace in dai kyakkyawa ce zai ƙwace ta. Amma yana da wata ka'ida, in dai ƴan uwarka ce ba auren ta kai ba, ba zai ansa ba, tunda ƴan uwarka ce ku wuce. Amma in dai auro ta kai gidan wasu kai ma, to shi ma ya kwata. Da haka Annabi Ibrahim sai Allah ya aiko mala'ika ya sanar da shi wannan siyasa ta wannan sarki. Lokacin da Annabi Ibrahim suka sauka wannan gari, fadawan sarki sai suka ga mata Annabi Ibrahim kyakkyawa ce. Suka kai gulma, aka ce ai lalle a je a zo da shi Annabi Ibrahim tukunna a fara tambayan shi alaƙa shi da wannan matar. Lokacin da aka zo da shi aka tambaye shi, an ce kana tare da wata mata, ya ce eh. Menene alaƙarka, dangantakarka da wannan matar? Nabi Ibrahim sai ce innaha ukhti, ya ce ‘yan uwata ce. Bayan sun gama muhawara sai ya ce to ka tafi, ita ma a shigo da ita za mu mata tambaya. Lokacin da Annabi Ibrahim ya je ya same ta sai ya ce to idan kin je da yiwuwar zai tambaye ki ya alaƙa ta da ke take, ki ce ke ‘yan uwata ce. Tunda kaga ita ba a mata wahayi, ba za ta san me ke faruwa ba. Wannan kalmar da Annabi Ibrahim ya yi cewa ta ce ‘yar uwarsa ce, shi ma ya ce kuma shi ɗan uwanta ne, suka ce khati'a ta uku kenan. Ya kamata ya faɗi dan ba abin da zai faru a matsayin shi na annabi. Ba yanda za a yi sarkin nan ya shi wannan matar, mata annabin Allah Annabi Ibrahim bai isa ya ansa ba. To da haka wannan abin da ya yi shi ma tarkul aula ne. Waɗanda suka ƙara da na huɗu suka ce abin da Annabi Ibrahim ya yi na hudun shine lokacin da mutanensa suka fita wajen bauta, falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala haza rabbi. Wannan kuskure ne a matsayin shi na annabi, ya kalli tauraro ko ya kalli wata ko ya kalli rana ya ce haza rabbi, a matsayin shi na annabin Allah. Suka ce kuskuren ne. A haka waɗannan guda hudun su ne aka ambato a matsayin kurakuran Annabi Ibrahim. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Al-Hasan yana biya wannan wurin a matsayin wallazi atma'u an yaghfira li khataayaya yawmiddin.
Yana karanta su bil jam'i kenan, domin idan ka ce khati'ati mufrad ne, amma khatayaya kurakurai da yawa kenan. To amma akwai shi a luga na larabcin Alqur'ani a kawo mufrad amma almuradu bihi aljam'u, kamar yadda Allah yake cewa wa aqimus salata wa atuz zaka. Kaga da aka ce aqimus sala, ai ana nufin aqimus salawat, ku tsayar da salloli, wa atuz zakata, ku ba da zakkoki, ba zakka guda ɗaya ba kenan, az-zakawat, zakkoki, wanda yake noma yake ba da noma, ma'ana zakkan noma, wanda kiwo yake yi ya ba da na dabbobi. A dabbobi kuma akwai shanu, akwai awaki, akwai kuma raƙumma, kaga nan ma ya karkasu. Sannan akwai zakka wacce take ta dukiya da ire-iren wannan. Sannan Ubangiji ya faɗi a wata aya yake cewa fa'atarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Lokacin da aka ce sun yi itirafi da zunubin su, zunubin guda ɗaya ne ko da yawa? Kaga laifukan da yawa ne, amma sai aka ce fa'atarafu bi dhanbihim. Da ana nufin jam'in ne za a ce, sai a ce fa'atarafu bi dhunubihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddini, ranan addin. Me yasa aka ce addin? Addin a Qur'ani yana zuwa da ma'anoni da yawa. Akan ce addin ana nufin at-tauhid, kamar yadda Allah yake cewa inna ad-dina inda Allahil islam, yani at-tauhid, fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, kaga at-tauhid. Sannan addin yana zuwa da ma'anan al-islam, kamar yadda Allah yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, kaga addinul islam kenan. Sannan akan ce addin ana nufin al-hukm, ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah, ma'ana fi hukumil maliki kenan. Ma kana li ya'khudha akahu, kamar yadda kuma a cikin suratul Nur Allah yake cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi, ma'ana fi hukumillahi kenan. Sannan ma'ana ta huɗu akan ce addin yana nufin alhisab, aljaza, sakamako, kamar yadda Allah yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. A wata kira'a maliki yawmiddin, wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wasiratu likumbula. Sannan wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawmul jaza kenan, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, qalu ya waylana hadha yawmuddin, hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun, alladhina yukadhibuna biyawmiddin wa ma yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Da haka Annabi Ibrahim ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, kaga yawmal hisabi wa yawmal jaza'i kenan. Me ya sanya Annabi Ibrahim ya jingina gafara da ranar tashin alkiyama? A yau a nan duniya idan mutum ya saba wa Allah, ko ya yi zina, ko ya yi caca, ko ya yi luwaɗi, ko ya sha giya, duk wani laifi da mutum zai aikata a nan duniya, idan ya ɗaga hannu ya ce Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mu, a nan duniya zai iya gane an ansa ko ba ansa ba? A sai a yaushe ne zai gane? Yawma din. Da haka Annabi Ibrahim ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddin, saboda sai a gidan lahira ake gane an karɓi wannan addu'a ko istighfari da mutum yayi ko ba a karɓa ba. Annabi Ibrahim ya ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, ya Ubangiji kaman kyauta. Lafazin habli daga alhibatu ne. Idan aka ce alhibatu shine kyautar da aka mutum ba tare da ya roƙa ba, kuma lokacin da aka masa kyautan kila bai ba da wani abu muƙabil a madadin wannan mu canje na wannan kyauta da aka masa ba, shine kyauta. Da haka Annabi Ibrahim ya roƙa ya ce rabbi habli hukman, ya Ubangiji ina roƙonka ka bani hukman annubuwa, hukman al'ilm, hukman alfaham wal ma'arifa. Wasu ka ce hukman bi ma'ana al'ilmu wal amalu bil ilmi, Allah ka bani ilimi kuma ka bani ikon aiki da ilimin da ka bani, shine rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka riskar da ni da bayinka as-salihina waɗanda suke na ƙwarai. Bayin Allah na ƙwarai da ake kira as-salihina sun kasu gida biyu ne.
Amma galibi in an ce as-salihin ana nufin al-anbiya'u wal mursalin, annabawan Allah da suka shuɗe a tarihi da kuma manzannin Allah, su ake kira as-salihin. Na biyu ma'anar da ake kira da as-salihin su ne mutane waɗanda suke nagari, bayan Allah nagari, waɗanda suka yi da'a ga Allah a gidan duniya. Wa may yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i ya ce was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga an ce a nan wajen as-salihina, amma ba annabawa ake nufi ba, dan an riga an ambaci annabawa. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, kaga ba annabawa ba ne. Was-siddiqina su ma daban, wash-shuhada su ma daban, sannan sai aka ce was-salihin, kaga su ma daban. Li'anna al-ataf yaqtadi al-mughayara. To annabawa a cikin Alkur'ani da dama Allah ya ce musu su ma salihan bayi ne. Daga cikin su akwai annabi, daga cikin su akwai inda Annabi Zakariya ya addu'a. Lokacin da ya addu'a sai Allah subhanahu wataala yake magana da shi, yake cewa wa Zakariya wa ya fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Mahaifiyar ko kakar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da take addu'a ita ma sai aka bata ya Maryam. Lokacin da ake magana da Maryamu ɗin nan, sai Allah yake mata bushara cewa za a baki ɗan ɗa, wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin, yana cikin salihan bayi. Annabawa da Allah ya ambato ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun minas salihin, su ma suna cikin salihan bayi. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Wa man yuti Allaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Latajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladhina amanu al-yahuda wal ladhina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيد من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا ma'al qaumi salihin. Kaga dai salihan bayi kenan. To da haka akwai salihan bayi cikin annabawa, akwai salihan bayi kuma cikin waɗanda ba annabawa ba. To waɗanda ba annabawa ba ɗin nan mutanen kirki kenan ake nufi. Ubangiji subhanahu wataala, Annabi Ibrahim ya roƙe shi wannan addu'ar. Anan sai mu ce, shin Allah ya amshi addu'ar Annabi Ibrahim? Ma'ana addu'o'in da Annabi Ibrahim yake yi. Kaga Annabi Ibrahim ya faɗi ni'imomi na Allah, alladhi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Bayan ya gama sai ya dawo janibin addu'a kuma, rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Anan yanzu da nabiya sai na tuno da wata fa'ida, ita ce ashe lokacin da kake so ka roki Allah, idan ka iya addu'a ga yanda ake addu'a, ka fara girmama Allah, ka fara kambama Allah, ka ambato ababe da ke nuna buwaya ta Allah. Allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Bayan duk ya gama sai ya ce to rabbi habli hukman. Kaga kai ma yanzu zaka ga a sunna in zaka yi addu'a sai ka yi addu'a ka yabi Allah, ka jinjina Allah tukunna. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa laka shukru kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu ala kulli hal. Lakal hamdu. Kai ka gama yabon Allah sai ka zo ka ce to ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, ya me zai hana Allah ba zai baka ba? Ai wannan siyasa ita ce sarakuna ake yi musu a yau. Idan mai bara ko mai roƙo ya je ƙofa gidansu, sai ya gama girmama shi, jikin shi ya fara tsima, sai gana a ƙofa gidanka, to wannan mabukacin ne, to jikin shi ya gama rawa, dama kadawa yake ta yi.
Dama da ya motsa ko rigar da ke jikin shi cirowa zai ya mika. Zai da ya gama girmama shi, ya kambama shi, ya tattaro wa ƙasa ya gama watsa mai a fuska na girmamawa tukunna. Da haka wannan Annabi Ibrahim yanzu Allah ya amshi addu'a shi. Me ke nuna Allah ya amshi addu'a shi? Ayoyi na Alkur'ani. Cikin addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi, ya roki Allah ya gafarta masa a ranar tashin kiyama. Annabi Ibrahim ko Allah ya gafarta masa kurakuran shi tun a nan duniya. Na biyu, ya roki Allah cewa ya Allah, ina roƙonka ka riskar da ni, ka sada ni da bayinka waɗanda suke salihai. Allah ya amshi wannan shi ma tun a nan gidan duniya. Wa may yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce dangane da abin da Annabi Ibrahim ya yi na addu'a. A wani waje Allah ya hakaito maganar Annabi Ibrahim, yake cewa Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa ya Allah, ka bani ‘ya'ya minas salihina, ‘ya'yan da za ka bani su ma su zamto cikin salihan bayi. Sai Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Wannan tana cikin ayoyin da ya kamata in hada ta da waɗancan na ɗazu. Wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihina. Amma lokacin da ya roki irin wannan wa 'ya'yan shi, sai Allah yake cewa wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan shi mina salihin. Lokacin da aka yi magana dangane da Ishaqa, wani zai tambaya ce, a to ai 'ya'yan guda biyu ne, akwai wanne? Isma'ila. Sai Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhalkifli kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum ya ce min as-salihin. Kaga an bashi 'ya'ya salihai, domin addu'ar da Annabi Ibrahim yayi ya ce ne wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min as-salihin fabashsharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Sai muka bashi dan da Ishaqa cikin salihan bayi, kuma aka masa albarka. Isma'ila kuma shi ma aka bashi shi, kuma shi ma aka sanya shi cikin salihan bayi. Wannan salaha da ake nufi, annabawa suka roki Allah. Annabi Sulaiman alaihi salam ya roki Allah, Allah ni ma ka sanya cikin as-salihina. Fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yunus alaihi salam shi ma yayi irin wannan, ya ce fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin. Daka mu ma ya kamata mu roki Allah kenan. Allah ka sanya mu cikin salihan bayinka, bayi waɗanda suke nagari, bayi waɗanda suke akwai annabawa a cikinsu, akwai siddiƙai, akwai kuma ashuhada'u, akwai kuma as-salihin ɗin a cikinsu. Allah ka sanya mu cikinsu. Annabi Ibrahim ya ce wa alhikni bis salihin wa ja'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, na roƙe ka ka sanya min ambato mai kyau, ambato na gaskiya fil akhirina, cikin waɗanda za su zo nan gaba. Wannan ambato na gaskiya da ya roƙa, Allah ya amsa masa. Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Wannan abin da ya roƙa shi ma an wanzar da shi. Wannan ya sanya Yahudawa a zamanin manzon Allah suke cewa Annabi Ibrahim namu ne. Nasara suka ce ƙarya kuke, Annabi Ibrahim namu ne. Mutanen Makka, Qurayshawa, mutanen manzon Allah suka ce ƙarya kuke, Annabi Ibrahim ba naku ba ne, kakanmu ne, shi ya haifi Annabi Ismail, ya zauna a garin Makka, da haka mu ne ma'abota Makka.
Namu ne, ƙarya kuke. To yanzu kowa ya yi da'awa Annabi Ibrahim nashi. Kaga addu'a Annabi Ibrahim ta karɓu. Allah ka sanya ambato mai kyau gare ni ga 'yan baya, kowa ya ji yana buƙata na, yana so a jingina shi zuwa gare ni. Sai gashi kowane addini ka ko je ko ina ka je, suna so a jingina su ga Annabi Ibrahim. Shikenan, yanzu waye zai hukunci? Allah shine zai hukunci. Sai Allah ya zartar da hukunci, ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Ku Yahudawa, Annabi Ibrahim bai yi addinin Yahudanci ba, ku daina cewa naku ne. Wala nasraniyan, ku Nasara, Annabi Ibrahim bai yi nasaranci ba, ba Kirista ba ne. Walakin kana hanifan musliman. To akwai mutane ɗaya da ba a faɗe su ba, mushrikan Makka. Su saboda ɓannarsu ta yi yawa, ba su da addini, sai aka jinkirta su. Kaga a nan da ba a ambace su ba sai su dan ji daɗi, bara a ƙarasa ayar za ku ji mu an yabe mu. Sai aka waigo aka kalle su aka ce wa ma kana minal mushrikin, bai fa cikin mushrikai kuma, kar ku sa rai, baya ciki. Ku koma baya ne mushrikai, kuna bauta ma gunki. Har gwara Yahudawa su suna bauta Allah, har gwara Nasara suna bauta Allah. A cikin su ma Allah ya ce laisu sawa'a, ba daidai suke ba, akwai mutanen kirki cikin su. Amma ku kuna bautar gunki, ta za ku jingina Annabi Ibrahim? Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lilladhina taba'uhu. Waɗanda ya fi dacewa a jingina Annabi Ibrahim zuwa gare su, a jingina su zuwa ga Annabi Ibrahim, su ne waɗanda suka bi addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce wa hazan nabiyyu, da wannan annabi, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan kuma sai in ce da ku, ashe a yau idan malami yana wa'azi ko yana da'awa ko yana aikin Allah, ko ma ba malami kake ba, in dai aikin Allah kake, ashe an ka ba kanka haƙuri, in dai don Allah kake yi, zai iya yiwa a duniyar yau aikin a ganin ido ka ga ba ansa ba, mutane sun ƙi saurara, amma bayan shekara 100 zaka kuma mutanen da za su zo kila su za su anshi wannan aikin da kai ba ma ka duniya, ko ba ka ba ne? Annabi Ibrahim gashi baya nan, amma ambatan shi har yau yana nan sakamakon addu'ar da yi. Allah ya wanzar da ambatan ya tafi. Shi yasa da suka ce waja'alli lisana sidiqin fil akhirin, nan da ya ce lisan, lafazin lisan ai gaba ne a jikin mutum ko? To a Qur'ani akan ce lisan ana nufin gaban nan da ke jikin mutum, al'udu kenan, kamar yadda Allah yake cewa alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Kaga al-lisan gaba ta jikin mutum ake nufi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kaga gaba ake nufi. Sannan akan ce al-lisan a larabci na alqur'ani ana nufin al-lugha. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Kaga ana nufin lugha. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirina bilisanin arabiyyin mubin, yani bi lughati al-arab. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, bi lughati al-arab. Lisan kenan. Sannan aka ce lisan ana nufin addu'a'u, addu'a. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kaga al-lisan a nan wajen yana nufin addu'a'u, addu'a. Sai ma'ana na gaba da yake zuwa da shi shine ath-thana'ul hasan, ambato mai kyau. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Allah ka sanya min waɗanda za su zo nan gaba su ta ambato na ambato mai kyau. Allah na roƙe ka wannan. Allah ya amsa kuma ya ce wa tarakna alaihi fil akhirina salam, aminci. Duk waɗanda suka zo bayan Annabi Ibrahim ba wanda ke aibata shi. Baka kowa ma so yake a jingina shi zuwa ga Annabi Ibrahim. Ubangiji ya ce waje alni min warasati jannatin na'im. Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a yake cewa Allah na roƙe ka, ij'alni, ka sanya ni min warathati jannatin na'im, cikin waɗanda za su gaje aljannan ni'ima. Mu ma Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su gaji aljannan ni'ima. Me ya sanya Annabi Ibrahim ya ce gado? Saboda asalinta gida ne wanda yake an gaje shi, ma'ana 'yan aljanna za su gaji gidan ne, don asalin gidan Allah ya yi shi don Annabi Adamu ya zauna a ciki. Da ya shiga ya zauna, ya kamata 'ya'yan shi gaba ɗaya suna gidan. Abin da ya faru ya faru, kamar yadda kun san tarihin. Aka ce to ka fito, duk wanda ya aikata aikin alkhairi zai shiga, To yanzu duk wanda ya aikata alkhairi, ayyukan alkhairi, sai ya shiga gidan kuma. Yanzu ina ya koma? Ya koma gidansa na gado. Ubangiji ce wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su gaji gidan aljanna. Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa Allah ka sanya ni cikin waɗanda za su gaji gidan aljanna. Allah ka sanya Annabi Ibrahim. Ya kamata ni da ku mu ɗan kalli wani abu a nan. Waye Annabi Ibrahim? Hausa ne. Yani Ibrahim, man Ibrahim? Ka san waye Annabi Ibrahim? Abul anbiya, baban annabawa. Inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wannan Annabi Ibrahim din a tarihi an ce ba mutumin da Allah ya taɓa mai jarabawa ya ci 100% sai shi. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin ce fa atammahunna. Allah ne ke ba ya ce duk ya cika. Lokacin da ya cika jarabawa ya ci duka. Wa Ibrahim alladhi waffa, da ya cika wannan abin ya ci duka, sai Allah ya ce to inni ja'iluka lin-nasi imama. Yanzu ka zama kai jagora ne kawai. Matsayin Annabi Ibrahim ya kamata ya alfahari da wannan matsayin, sai ya daɗa roƙon Allah ya ce wa min zurriyyati, Allah cikin zuriyata ma a ba su irin wannan matsayin. Allah ya ce la yanalu ahdi zalimi. Annabi Ibrahim na daban ne. Allah ya samu dace. An ce lokaci ya kusa duba na, don haka bara in matsa gaba. Waj'alni min warthati jannatin na'im. Ka biya aya ta gaba ko? Eh, biya aya.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce waghfir li abi, ya Ubangiji ina roƙonka igfir li abi, ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, lalle baba ya kasance cikin batattu. Wala tukzini yawma yub'athun, ya Allah kada ka kunyata ni yawma yub'athun, ranan da za a yi tasa, ranan da za a fito da mutane daga kaburburansu, kaka kunyata ni ranan ya Allah. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da wani amfani da za su taimaki mai shi da shi. Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah a wannan ranan bi qalbin salim, da zuciya wacce take kubutacciya, zuciya wacce babu shirka a cikinta, babu nunkufarci a cikinta, zuciya wacce take ta kuɓuta daga dukkanin wani wanda ba Allah ba, ta gasgata imaninta da ayyukanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya roƙa wa mahaifinsa gafara, ya roƙa ya ce waghfir li abi, ya Allah gafarta ma mahaifina, ina roƙa masa gafara, innahu kana min ad-dallin, lallai Allah mahaifin nan nawa ya kasance cikin batattu, na zo masa da wa'azi amma ya ki karɓa, na masa bayanin tauhidi amma bai karɓa ba, da shi da mutanensa. Wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Da haka Annabi Ibrahim a nan wajen abin da ake magana shine asali Annabi Ibrahim ya yi ma mahaifinsa alkawari, ya ce zan roƙa maka Allah gafara. Wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Annabi Ibrahim ya gama, yanzu yana jiran mahaifinsa ya masa magana. Karshe kala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Qala salamun alayka. Daidai wannan sai Annabi Ibrahim ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙa maka gafara wurin Allah, innahu kana bi hafiya. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Da haka Annabi Ibrahim yayi alƙawari.
A lokacin da Annabi Ibrahim ya alkawari, ba a sanar da shi cewa mahaifinka ba zai musulunta ba. A'a, Annabi Ibrahim yana ganin cewa har yanzu akwai ƙofa ta wa'azi a buɗe, to bara in daɗa da addu'a kuma, Allah ka shiryar da shi. Kaga mafi soyuwan mutane gare ka a duk duniya bayan Allah da manzon Allah su ne mahaifanka. Kaga a ce Annabi Ibrahim ya kirayi duniya su zo su musulunta, amma a gidan shi mahaifin shi bai musulunta ba, ai akwai ciwo. To da haka sai yake daɗawa da addu'a, ya yi ma mahaifin alƙawalin zai roƙa masa Allah ya gafarta masa. To ana nan sai Allah ya aiko mala'ika aka sanar da Annabi Ibrahim cewa a littafin Allah Lauhil Mahfuz mahaifinka ba a sanya shi cikin waɗanda za su bi addininka ba. Lokacin da aka sanar da wannan Annabi Ibrahim, Allah ya faɗi cikin Suratul Tauba, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Yace falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da ya bayyana gare shi, shi Annabi Ibrahim, ta yaya ya bayyana gare shi? Wasu ka ce wahayi aka mai, aka sanar da shi. Da gaske ana yin wahayi a sanar da annabi cewa wannan ba zai musulunta ba? Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Me yasa ba za su imani ba? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun. Da haka ba za su imani ba. Allah ya rufe zuciya, bai sanya su suna da kaso ba. To da haka suka ce an sanar da Annabi Ibrahim kenan. Annabi Nuhu alaihi salam an masa wahayi cewa wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Annabi Nuhu, ka sani cewa ba wanda zai ƙara imani daga yau ɗin nan, ba wanda zai ƙara imani. Ya ce ma mala'ika Jibrilu, ba wanda zai ƙara imani? Aka ce babu. Yanzu da za a ƙara min shekara 1000 ba zan samu kowa ba. Ya ce ba za ka samu ba. Musulman da Allah ya rubuta za su musulunta sun gama. Ya ce to me ya rage? Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin. Ta haka an gama. Ya Allah, to duk kawai a tashe su. To waɗanda suke ciki ba a haife su ba, Allah ka riga ka ce ba za su imani ba. Matsayin su matsayi ɗaya ne. Innaka in tazarhum yudhillu ibadak. Ya Allah, an ka ba su za su lalata waɗannan da na samu, za su bata, za su gurɓata su. Haka kawai a sallame su su wuce. Ashe ana sanar da annabawa cewa ba za su yi imani ba su wani. Da tunda ana sanar da su, to wasu suka ce wannan babun shine aka sanar da Annabi Ibrahim. To a nan kuma sai mu koma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙawa ammin gafara, kamar yadda muka biya ɗazu a cikin littafin sira. Annabi Ibrahim alaihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da amminsa Abu Talib ya zo rasuwa, manzo Allah sai ya zo. Lokacin da ya zo sai ya fahimci wannan rasuwa zai, sai ke cewa ya ammi qul la ilaha illallah. Yace ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, kalimatun ashhadu laka biha inda Allah. A wata ruwaya uhajju laka biha inda Allah. Kalma ce wacce in ka biya ta yanzu kuma ka mutu yanzu, ni zan tsaya a gaban Allah har sai na tabbatar an kai ka aljanna dan ka faɗi kalmar. Amma a tsari na Allah, in dai mutum sai da ya ga mutuwa sannan ya kalmar shahada, Allah bai ansa. Amma bai san yanzu zai musulun, bai san yanzu zai mutu ba, sai ya kalmar kuma sai ya mutu yanzu, Allah ya karɓa. Amma sai da ya ga alaman mutuwa, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana, laysat at-taubatu lahum. Ba a karɓan tuban irin waɗannan. Wallazina yamutuna hum kuffar, da kuma waɗanda sun mutu suna kafirai, magana tuba ba ta. Da haka wannan lokaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a lokacin akwai su Abu Jahal a wajen. Idan manzo Allah ya ce ya ammi qul la ilaha illallah, Abu Jahal da shi da sauran sai suka kalle shi sai su ce a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin Abdul Muttalib? Manzo Allah sai ya ce ya kai amina, rabu da wannan mutanen, ka ce la ilaha illallah. Idan ya kalle su sai ce hatta qala akhiru kalimatin qalaha, har sai da ya faɗi kalma ta ƙarshe wacce ya faɗe ta, ya ce bal amutu ala millati Abdul Muttalib, zan mutu akan addinin Abdul Muttalib. Manzo Allah ya ce wayo. Manzo Allah bayan ya fita ba a daɗe bai rasu. Manzo Allah da ya ji labarin ya rasu ya ce a je a rufe shi.
Bayan ya ce a je a rufe shi, sai manzon Allah ya ji damuwa, amminsa da ya ta bashi kariya, a azzun nasi ilai. Manzon Allah sai yake cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, wallahi zan ta roƙa ma gafara muddin Allah bai hana ni ba. Manzo Allah sai ya fara roƙa masa gafara. Ana nan sahabbai da suka ji haka, su ma sai suka tunano iyayensu da kakanni da dangi da suka mutu a da kafin zuwa musulunci, sai suke musu addu'a. Sai ga mala'ika Jibrilu, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haka can Allah yake cewa qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana bainakum al'adawa wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, harshe illa qawla Ibrahima li abihi. Annabi Ibrahim kuyi koyi da shi a komai, in ban da wannan kalmar da ya ce la'astaghfiranna laka, zan roƙa maka gafara kai mahaifina, alhalin ba musulmi ba ne, wannan ba za ku yi koyi da shi ba. Ma'ana a yau idan kana da mahaifi wanda ba musulmi ba, baya halatta ka roƙa masa gafara. Amma a lokacin da yake da rai, duk wani abu na biyayya, na sadar da zumunta, na da'a, ka sai mai gida, ka gina mai gida, ka sai masa mota, ka mai sutura, duk wani abu da yake buƙata na jin daɗin rayuwa wajibi ne ka masa, ko da bai musulunta ba. Allah ya sa mun gane. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba mu ikon biya daidai da aiki da abin da ya dace. Anan ya dace mu tsaya. Abin da muka biya daidai Allah ya ba mu ladansa. Akwai dan uwa da ya rubuto tambaya a jiya, hadari da ya taso ya sa ba mu amsa ta ba. Na duba tambayar kuma na ga gaskiya tambayar ta yi fa'ida sosai, ko da yake tambayoyi biyu ne. Mai tambaya ya rubuto ba ya yi sallama da addu'o'i, yake cewa malam, menene hukuncin tazarar iyali, ma'ana family planning a musulunci? An sha yin tambaya dangane da tazarar iyali, kuma amsar da nake badawa bisa abin da ya fi bayyana gare ni a zamanin da muke ciki yanzu, tazarar iyali babu laifi in mutum ya yi. Me hujjata? Hadisi. Lokacin da manzan Allah yake da rai, sahabbai sun kasance suna yin abin da ake kira azalu. Me ma'ana azalu? Lokacin da mutum ke kusanta iyalinsa, lokacin da ya ji alamar ruwa zai fita daga jikinsa, sai ya rabu da iyalin, ruwan ya fita a waje ba a cikin inda za a iya samun ɗanɗa ba. Manzan Allah kuma a lokacin nan labari ya isko shi. Kafin labari ya isko shi, wasu daga cikin sahabbai sai suke yayatawa a tsakaninsu, suke cewa zalikal wa'dul khafiyyu, wannan shine binne 'ya'ya da ake yi boyayye. Ai dama a Qur'ani Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilti, a wata qira'a bi ayyi dhanbin qutilat. Al mau'uda shine 'ya da aka binne. 'Ya dama Larabawa mun biya ko a cikin tarihi sun kasance suna binne 'ya'yansu ma wani lokaci da rai. To da haka suka ce mutumin da ke da mata, lokacin da ya kusance ta sai ya ji ruwa zai fita a jikin shi, sai ya rabu da ita, ya zubar da ruwan a waje, shi ma kamar yana irin wancan ne, dan dan ya zubar kenan. Manzo Allah da ya ji labari sai ce a'a, ba haka ba ne, amma dai ku sani, ko ku yi ko kada ku yi, ko ku zuba a ciki ko kada ku zuba a ciki, ba abin da zai canza. Abin da Allah ya kaddara zai faru wallahi sai ya faru. Dan da Allah ya rubuta sai ya shigo duniya, ka zuba a ƙasa sai ya koma ya shiga da kanshi. Da haka hujja kenan. Ashe a yau abubuwan da ake biyawa ba za mu riƙe su a matsayin su ne hujja ba. A ce wai yanzu talauci ya yi yawa, mutum ma ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan ba da kaza da kaza da kaza da kaza, shine hujjar shi da zai yi family planning. Wannan ba zai zama hujja ba a addinance, amma ban an ce a zamanance ko abokance, wannan ya halatta a wajensu. Sannan ina ba da shawara game da mata da suke aiko da tambayoyi irin waɗannan, sun sha aiko min da tambayoyi, ina ba da amsa wadda ta yi kama da haka. Na ce idan kina mace sai mijinki ya ce a yi family planning, ga allura ki zo a miki, ga ƙwayoyi ki zo ki sha su rufe mahaifa ko abin da ya kama da haka. In har da gaske yake shi mijin so yake a yi family planning, shi a masa alluras. Dan dai da gasken family planning, dan me yasa shi ba zai yi ba?
Dama asalin family planning tsakanin maza da mata wa ke cewa a yi farko? Maza sun fi kaso mai tsoka wajen cewa a yi family. To inda gaske kuke kuna so ne a yi da gaske, ku je ba tare da matar ta sani ba, ka je ka ce ma likita ɗarka min allura in daina haihuwa. Inda gaske kake kai haka. Amma ka je ka ɗau 'yan mutum ka aure ta don ku hayayyafa, annabi ya alfahari da 'ya'yan da za ku haifa, sai ka je ka sa a mata allura kai ba kai ba, a ba ta ƙwayoyi kai ba ka sha ba. Idan bisa tsautsayi maganin da ta sha ya dakatar da haihuwa ko ya ɓata mahaifa ko abin da ya kama da haka, sai kuma ka sake ta, shi wanda zai aure ta bai san ɗan ɗa da ita ne? Ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da baka sake ta ba, ai akwai mutuwa. Idan ka mutu shikenan ba za ta ƙara aure ba. Na uku, a'a baka mutu ba, baka sake ta ba, kuna tare, Allah ba mai iko ba ne ya ƙwace 'ya'yan da ya baku guda biyar a rana ɗaya? To idan ya baku ka riga ka yi family planning kuma a yanzu sai ka cuce ta, ka auro mata wata kenan, tunda ita ba ta haihuwa. Dan hujjar da zai kafa shine ba ta haihuwa. Waye ya hana ta haihuwa? Ai kai ka hana ta. Kaga kenan in ka bincika abin zaka da gasken da in da gaske so kake kada ai family planning kai dan uwana namiji, to ka je asibiti kai amma alluras. To ko dai mu kai ka ne a jaraba? A an jarabawa kake so a yi, mu je kai a kai ka a ce likita ya ma. Yawwa, baba ya ce. Na'am. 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 Mutumin da yana sallah kuma ya yi kalmar shahada kenan kake nufi? A karatun da na sani, muddin mutum bai mutu ba, ba ma ɗebe masa tsammani in yana kan kuskure zai iya yiwa ya dawo kan daidai. Rahama Allah tana da yalwa, tana da faɗi, don haka ya halatta a masa addu'a ta shari'a. Ya halatta. Yanzu idan kaga mutum yana wani aƙida wanda yake ba na ahlus sunna ba, kada ka ɗebe tsammani in dai da gaske yana karatu, gaskiya dai ake nema ko inda rabo zai ganta wata ran shi da kanshi. Matsalar mu dai rashin karatu ne, amma in dai ana karatu, ka bar mutum ko me yake, ko me yake, in dai gaskiya ake nema ko in Allah ya so shi kuma ma zuciyar shi abu da take, wala zai ga gaskiyar. Karban gaskiya in ya gani wannan yana hannun Allah, baya hannun malamai. Dama har kullun addu'ar da annabi ya koya mana shine Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Allah ya sa mu dace. Tambayar shi ta ƙarshe ke cewa malam ni ne na samu sallan magariba raka'a ɗaya, to yaya zan yi? Cikowa zan yi ko ramuwa zan yi? Kuma yaya zan yi ciko raka'o'in? Idan mutum ya duba cikin littafin Majmu'ul Muhazzab na Imamun Nawawi da Kitabul Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi, dukkaninsu kusan sun ba da fatawoyi dangane da abubuwan da malamai suka ce akan irin wannan, cewa mutumin da ya samu sallan magariba raka'a ɗaya ta ƙarshe kenan, in ya tashi zai rama sallar shi, yana da salo biyu da zai iya ramawa. Salo na farko, zai iya tashi ya rama raka'a biyun da ya rasa a sifarsu, tashi ya kawo raka'a biyu duka da karatu a bayyane, kuma kowace da sura da fatiha da sura. In yi haka ya yi. Sannan ya ga dama ya ce ni yanzu raka'ar da na samu ta ƙarshe ita ke matsayin raka'ar farko tawa, sai ya tashi sai ya karanta fatiha da sura karatu a bayyane, sai ya haɗa su, kaga ya samu raka'a biyu kenan, sai ya zaman tahiya. Idan ya gama zaman tahiya sai ya miƙe sai ya kawo raka'a ta uku a sifar raka'a ta uku ta magariba, karatu a ɓoye. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Na'am. Yawwa, akwai wanda ya yi addu'a ya ce yana roƙon addu'a a sanya shi a addu'a, yana cikin wata irin jarabawa, muna addu'a Allah ya fitar da shi daga wannan jarabawar. Ko wani bawan Allah ɗazu dab da za a yi karatun nan, ban dai sani yau ne, yau ne abin ya faru, yau kwana uku, mahaifin shi ga can muna karatu da shi kusan kullum a nan, ya ce mahaifin shi an ɗauke shi, wannan masu ɗaukan mutane ɗin Sun ɗauke shi. Muna addu'a Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya dawo da shi. Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya dawo da shi. Dukkanin waɗanda suke hannun waɗancan mutane, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya dawo da su. Wanda bai taɓa shiga hannunsu ba, Allah ka tsare. Wanda bai taɓa shiga hannunsu ba, Allah ka tsare. Su da ke ɗaukan mutanen, Allah ka sa su daina. Allah ka shirya mu baki ɗaya da su baki ɗaya. Sai akwai Malam Mustapha, shi ma ya samu karuwa na ɗa namiji, ya sanya masa suna Muhammad. Muna addu'a da shi da dukkanin 'yan uwa da suka samu karuwa, Allah ya sanya albarka. Waɗanda suke neman hanyar ma da za su samu karuwa ba su bi hanyar ba, ko dai sun bi ko me yake faruwa, su ma Allah ya ba su. Kuma sun fi kowa fa zuwa karatu. Na? Baban yawa akwai Aliyu, wannan ladanin da ke kira mana sallah, kun san shi, wani ladanin ƙasar waje ɗin nan. Kun gane shi aiko? Ranar Lahadi da ta wuce mahaifin shi ya rasu. Mahaifin shi ya rasu. Aliyu ba'i, muna addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makoma. Dukkanin mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, da malamanmu da iyaye da kakanni da 'ya'ya da jikoki, Allah ka ji kansu. In ta mu ta zo, Allah ka karɓe mu da rahama, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ba mu masu mana addu'a in ta mu ta zo. Wa alaikum salam. Eh, wannan gaskiya ban sani ba, shi yasa ban ma yi tun abin nan ba. Wata ta yi tambaya cewa wai me ake ma jarirai a madiga ake cewa ko wai ana musu ce bismillahi ko abin da ya kama da gaskiya ban sani ba, wallahi ban sani ba. Amma zan tambayi waɗanda suke malamanmu insha Allahu, ko da a sati na gaba an mun samu amsa za mu faɗi. Ka tuna mu yi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم بارك لنا في مطرنا هذا، اللهم بارك لنا في مطرنا هذا، اللهم بارك لنا في مطرنا هذا وفي أمورنا كلها يا حي يا قيوم ويا ذا الجلال والإكرام ويا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله.